Babban kuskuren da na daɗe ina tafkawa a rayuwata shine tsammanin da nake matsalar tsaro na ɗauka na jami'an tsaro ne kaɗai.
Ta hanyar sauraron da nake wa mai bawa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na gano cewa kowa yana da rawar da zai taka a fannin tsaro.
Ka baiwa jami'an tsaro bayanan duk wani abin da hankalinka bai kwanta da shi ba.
Ma'ana dai ka zama wakilin Nuhu Ribadu a duk inda ka kasance.
Kuma sai kowa ya taka tasa rawar sannan za a samu nasara.
Kenan babu zaɓi sai kowa ya zama Nuhu Ribadu.
Ka zama Nuhu Ribadon garin.
Ka zama Nuhu Ribadon unguwarku.
Ka zama Nuhu Ribadon ma'aikatar.
Ka zama Nuhu Ribadon ƙungiyar.
Ka zama Nuhu Ribadon makarantar.
Mun fi jami'an tsaro sanin garuruwanmu da unguwanninmu domin mu muke zaune a cikin wajen.
Don haka za mu fi su samo bayanai, sai mu ba su bayanan, sai kuma mu bar su da ɗaukan mataki.
Kuma a lokaci da dama namu aikin ya fi muhimmanci.
Kai da ka ji wannan, ka sanarwa wanda bai ji ba don kowa ya gane aikin namu ne gaba ɗaya.
Idan kai haka ka gama naka aikin, ka bar wa jami'an tsaro sauran za su yi nasu aikin.
Wannan saƙo ne daga bakin mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu NSA, ƙarƙashin jagorancin Musa Abdullahi Mai Sana'a.
Maganar tsaro ta kowa da kowa ce, taka ce, tawa ce, ta kowa ce.
Bakin dare, bakin duhu, bakin ruwa, soja. Bakin gari, bakin gida, bakar wuta, soja. Gidan diri, gidan dishi dishi, gidan rina, soja. Wuta soja. Matar soja, matar soja, ta wuce ayi gulma. Matar soja, wuta wuta, matar soja, matar soja. A kunga ku ne kan soja, matar soja. Babu raini sai hujja, matar soja. A ko ina easy soja, matar soja. Ayya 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 easy. Matar soja. Easy. Matar soja. Wata koma tagun soja, matar soja. Ba a zagin matar soja, matar soja. Wuta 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 wuta, matar soja. Wuta wuta, maza maza. Matar soja. Hey, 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 hey. Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Gata nan, gashi nan, gasu nan. Gata nan, gasu nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali kai dai faka kuɓuta. Kullum kullum sharrin su yana yalwata. Matar soja. Maza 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 maza, wuta wuta soja. Wuta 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 wuta, maza maza soja. Hayya. Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Ga ta nan, gashi nan, ga su nan. Ga ta nan, ga su nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali kai dai faka kuɓuta. Kullum kullum sharrin su yana yalwata. Matar soja.
Ke? Dama ba ki da mutunci?
Ranka yi daɗe, me nayi?
Ba kwa duba irin matsayin da Allah ya ajiye ku? Kuke shirme, kuke shiririta, kuke faɗawa abin da babu ruwanku. Kika je kike tunzuro al'umma, kin san kwa a shari'ance tunzura al'umma dokar a ƙasar nan?
A'a wallahi, ba wanda na tunzura, ni haƙuri ma nake ba ta, ban san lokacin da
Ku je mace tana taimakon al'umma. Kaf unguwan nan a gaya min matar da take taimakawa al'umma irin matata. Ba dare ba rana.
Ba ta duba wannan a'a namiji ne, wannan mace ne, wannan kowa kulawa take yi akan taimasa allura ta taimake shi a ba mutum magani. Mace in za ta haihu an maida mata ta ungozoma, kuma ba mai biyan ta sai Allah. Kuka tafi kuna yamu didi, kuka zo kuke tayan mata da hankali saboda ke yar banza yar wafi ce ke.
A'a, a'a.
To wallahi daga yau sai yau, duk ranar da kika ƙara zuwa gidan ko kuma aka je aka yi wani abu da ke, idan ba sai na kai ki gadirin na kulle ki ba, shege nake. Da ke da wanda kike tunzurawar da ke din, duk ran da na ƙara ganin wani a ƙofar gidana sai na kai ku gadirin na kulle ku.
Kai haƙuri, ba za a yi ba insha Allah.
Marasa mutunci.
Kai haƙuri.
Da ba kwa neman albarka. Maimakon ki zauna a gidanku ki karɓi tarbiyyar da iyayenki suka baki, ki taimaka ki kai wa ki wa baba ki shara shara da wanke wanke, kun fi son gulma.
A'a. Kai haƙuri.
To na gaya miki daga yau sai yau, kin ji ko? Dan rashin mutunci. Da al'umman mu mun zube, ba ma son gaskiya sai sharri. Duk gashi nan an ban mu da sharrin mu. Ha kawai aka samu wani mikiyin Allah ya je ya kai karata, aka rubuta min petition, aka kore ni. Yanzu ma da sun san ina yin wannan aikin na cikin unguwa da ba rataye ni za a yi ba. Wallahi ba zan aikin banza ba. Ha? Shekara ina aikin, shekara 30 da wajen nawa ina aikin, na kusa gama ma aikin, zan yi ritaya. Hai! Come now. Zo mana. Kai, shine kake mana yawo a unguwa da wannan wulakantaccen wandon? Namu ne kai ko nasu?
Oga, naku ne. Kaki no be leda, bindiga no be katako, burkutu no be koko, bullet no be giranon, matar soja no be a shawo. Eh oga.
To abin da nake so da kai, wallahi yau nake so sai na nuna ma kuskurenka na wannan wandon da kake sawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ka dubi wannan wandon yanzu, ya maganar sallah?
Oga, ai mu sallah ba ma yin ta in muka hau kwalta, haɗe ta muke. Sai dai gaba ɗaya in mun sauka mu yi ta.
To gara ba kai ba. Ka ce kai waye?
Ni ƙwaro ne, ɗan adaidaita sahu ne ni.
To kaga kuna da ka ɗauki sana'ar da daraja da mutunci, duk ba za ka yi haka ba. Irin ku ne kuke jawo na kirkin cikin ku ake zagin su, ake muku kuɗin goro. Ko inda ka ɗauki sana'ar da daraja, za ka shigar arziki in ka yarda sana'ar za ta rufa maka asiri. Yau zan maganin ka. Tun da kai ƙwaro ne, to za ka haɗu da wanda ya fi ka ƙwaranta. Stand up. Sit down. Stand up. Sit down. Yi tsallan kwaɗo.
Maza, maza, soja. Wuta, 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 soja.
Yonan, yonan.
Matar soja. Matar soja.
Juya mu je, juya mu je.
Oga, dan Allah haƙuri oga.
Mu je, mu je.
Oga, ya haƙuri oga. Na Ni ba ƙwaro ba ne.
Ba ka ce kai ƙwaro ba ne kai? Ka ce kai ƙwaro ne.
Ni ba ƙwaro ba ne.
Kuna zuwa kun zama wa mutane matsala, ko? In an ajiye abu ku yi ku ɗauke, ko?
Wannan ai
Kai yanzu in neman arzikin kake yi da gaske, za ka tafi da wannan wandon fici fici? Ina maganar sallah?
Na daina sa shi oga. Na daina sawa.
Fice, yi nan, yi nan, fice ka tafi.
Ke haka ake yi? Shuru in neme ki in rasa ki ɓace ɓat ki ɗauke sawunki daga gidan nan. Me ke faruwa?
Ta, to ba dole ki ji ni shiru ba. Kin san har gida sajan ya zushe min wani saura kaɗan ya dake ni.
Akan me?
Ba dan na gudu ba, bulalan nan da ta same ni.
Akan me ya faru? Game da me ya je miki wani?
Wani nake turo mutane suke zuwa gidanki.
To shi bai san ke ce abokiyar kasuwancin ba? Kin ga duk wannan ta wannan ki yi haƙuri, ba haka ya kamata a yi ba. Na fara POS ne. Kamar yadda muka yi, ki je ki gaggaya musu, amma banda munafukai. Banda munafukai, bana buƙatar su.
Guraren inda ba a san ma an yi wannan ba, balantana mai baki da kumfa su to su samun wannan a zo a samu matsala. Gashi nan POS na fara. Ki zazzaga ki gaya musu na fara yin POS. Amma kar a ƙara maimaitawa irin wa'ancan.
To shikenan, ba damuwa.
Kuma abin da sajan ya miki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ni bai fahimce ki ba ne. Kin ji? Ga wannan. Na ce ai dole ke ma a
Ai haka?
Eh, ko fiye wata ne kya sha. Ko fiye wata ne za ki sha. Ki yi haƙuri da abin da sajan ya miki. Zan masa bayani. Bai fahimce ki ba ne.
Ba damuwa, zan
Bai fahimce ki ba ne. Bai fahimce ki ba ne.
A'a. To ni kan na tafi, sai an jima.
A'a, to shikenan. Ki ga da gida, ki bi ta bayan layi kar ma ku haɗu kafin ma na mai bayani. A'a.
Na ga kin fito kina wani ciccin magani kamar ba ni ne a gaban ki ba, lafiya kuwa?
To ba dole ka ga ina ɓata rai ba, fi sabilillahi, dan Allah ya muka yi da kai, ba jiya muka yi da kai zaka zo ba.
Ki yi haƙuri don Allah. Abin da ya hana ni zuwa shine jiya an yi ball ɗin Man City Real Madrid. Shine dalilin da yasa kika ban zo ba. Amma yanzu ba gashi nan na zo ba.
Oh, kana nufin ma ka ce bal ta fi ni muhimmanci? Ni da muka yi zaka zo amma ka ce mun bal ka tafi. Wato bal ta fi ni muhimmanci, na gane matsayina yanzu.
Ba haka nake nufi cewar bal ta fi ki muhimmanci ba. Idan da akwai wani abu da ya fi wani abu da yake da muhimmanci a rayuwata, to bayan ki ne. Kawai dai an samu matsala ne ban zo ba, amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki haƙuri, kin ji?
Ka tabbata?
Insha Allah.
Ka tabbata ba za ka sake ba?
In Allah ya so da ba zan sake maimaita irin wannan abun ba.
To shikenan naji. Yanzu ina magana ankon da na gaya maka.
Eh, magana anko tana nan. Yanzu dai akwai wanda nake tsammani, nake expecting cewa zai saka mun kuɗi, amma bai saka mun ba. Amma insha Allah idan har ya sa mun, ko dai na zo da kaina ko kuma na turo miki ta account ɗinki, tunda dai ina da account ɗin naki.
A'a, ni ba na so ka tura min, na fi so ka zo da kanka ka kawo min, don ni kullum ba na gajiya da kallon fuskanka.
Ai dama zaɓi na baki. Idan na samu, insha Allah zan dawo. Idan kuma ban samu ba, in Allah ya yarda gobe za ki gani.
To shikenan, Allah ya hore kuma Allah ya ba da. Amma dai kai nake so ka zo ka kawo min.
Insha Allah, ai abin da kike so ai shi za a yi. Wai ke biki ga wani wata sura da Allah ya miki ba ne? Ai duk mutumin da ya same ki a matsayin mata, to ai shi an sallame shi a rayuwa.
Za ka fara ko?
A to idan ban zalloye ki na kuranta ki, wa zan kuranta?
Ni dai ba na so, kawai kai shiru.
To shikenan. Ba damuwa, ni zan wuce kasuwa. Sai mun yi magana ko?
Kai dan Allah, tun yanzu ni fa daɗi na da kai kenan.
To ai ba lokaci ne. Kin ga yanzu haka kasuwa jira na ake. Ki haƙuri dai, ai zan dawo gobe insha Allah ko?
To shikenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
To nagode, a gaida su kin ji. Bye bye.
Shikenan.
Dakta, Ya kike, ya gajiya?
Na'am. Lafiya ƙalau. A gurguje saboda kan hanya nake yi, ina da mai larura.
Kin gane ni ma cikin damuwa ko?
Eh wallahi.
Wani taimako na zo ki min. Allah ya sa zan samu, na san duk unguwar nan ke kaɗai ce zan iya kawo kuka na ki share mu.
To Allah abun
Wata 'yar matsala ce ta taso min. Wallahi ga zobe na giram 3 ne. Shine nake so dan Allah ni ki bani 200 ma. 300 ne da wani abu giram ukun nan, to amma ni ki bani 200 ma inda hali. Duba shi ki gani, dakta.
Ga ta nan, shi nan, ga su nan.
To kin san ko gwanjan kwastam ne, kin san ba yanda aka yi oda yake tashi haka ba ko?
Komai in ta ce tana
Saboda kamar yadda kika yi bayani, abu ne da gaggawa. Abin da kike nema a ƙasa ba su. Amma dai zan samu na yi kurɗa kurɗa na samu ko 150 ne a samu. Ai na ma siya da daraja saboda zaman tare. Naka ai sai naka. Wanda ya kama kama larurarsa, to wannan dai ba damuwa ba ne. Saboda kin ga akan hanya nake, a tafa nake. Ina da mara lafiya ne, na gaya miki zan je in duba shi. Duk yanda ake ciki in ya so zan miki magana. Zan miki magana, zan duba akan abin.
Zuwa yaushe zan je ki?
Zuwa yamma ma, saboda ban san wani lokaci zai ɗauke ni ba.
Saboda kin san an ce in ka matsi ka matsi kayanka, dakta, dan Allah ki duba ni zuwa yamman nan, zan dawo zuwa yamma insha Allahu.
Abokin kuka ake gaya wa mutuwa. Kina da tabbaci ne yasa kika zo. Ni kuma insha Allah ba za ki ji kunya da ni ba.
Yawwa dakta, kin san menene?
A'a.
Bakin ki kanin kafar ki dan Allah. Kin san halin anguwan nan tamu da muke ciki, gutsuri tsoma, munafinci, kayya kayya kayya, dan Allah kar wani ya ji ya gani, mu lulluɓa a sirri. Kin ga In ka matsi ka matsi kayanka, wannan sirri na ne na zo saboda na san ke kaɗai zaki share min hawaye.
Allah sarki.
Dan Allah.
Kin ganin nan ba ni da lokacin soki burutsun mutane. Ko ka faɗa a kaina ko na faɗa a kanka, ba lokaci, no time. Saboda hada-hadan A'a, kike faɗa gum, ni da kika zo kika samu a zaune, ke da kike fita kike yawo zan je wa gum.
gum.
In kika je a gari daga ke ne, in aminiya ki sauri nake yi, ya kamata mu ga abin da za a yi.
A'a, ni ba za ki ji daga gurina. To shikenan, ba damuwa, na gode.
Mu haɗa hanya sai mu wannan.
To shikenan.
Idan na dawo, insha Allahu sai in kirawo ki sai mu ga yanda za a yi. Dole a duba miki.
To jama'a, salamu alaikum. Sako daga wajen masu gari ya ce da ni a matsayina na mai unguwa in kun gama haɗuwa a yi masa magana. Da Allah a yi haƙuri. Allah ya taimake ka, ranka daɗe.
Sako ne ya zo daga ofishin Malam Nuhu Ribadu, NSA, wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro.
Alhamdulillah.
Ya ce a gaya muku. Al'umma, duk lokacin da kuka ga wata giftawa ko ta bakuwar fuska cikin unguwa ko a cikin gari, in dai ba ku aminta ba, a yi ƙoƙari a sanar da ofishin Malam Nuhu Ribadu.
Ranka ya daɗe, ina ne ofishin Malam Nuhu Ribadu?
Ofishin Malam Nuhu Ribadu shine ofishin 'yan sanda mafi kusa da ku, Chad Motion.
Police station kenan.
Eh.
Alhamdulillah. Kaga abu ya zo daidai kusa.
To ka tsaya kana naƙuda bayan kuma ka san wannan taron za mu je taron Malam Nuhu ne.
Taron Malam Nuhu Ka jama'a gari da an
Ga jama'a gari an
Malam Ribadu. Malam Ribadu.
Harkar tsaro.
Haji Malam Ribadu.
Harkar tsaro.
Langeriya.
Harkar tsaro.
Haji Langeriya da Haji Langeriya da Haji Langeriya da Malam Ribadu.
harkar tsaro. harkar tsaro. harkar tsaro. Harkar tsaro.
Shi zai biya mu.
Harkar tsaro.
Shi zai biya mu.
Harkar tsaro.
Shi zai gano mu.
Harkar tsaro.
Haji Malam Ribadu. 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 Haji Malam Ribadu.
Sai mun yarda mun zamo guda ɗaya.
To, Aisha, na sake dawowa dai kan wancan batun. Domin ni gaskiya na ƙagara in ji wacce shawara kika yanke.
Kaga. Dan Allah dan Annabi ka bar ni in samu sukuni yanzu tukunna. Kaga ni yanzu fa ba wannan maganan ba ne ma a gabana fa. Maganan da yake gabana yanzu hidiman biki ne da za mu yi na ƙawata. Na kai ɗinkunan anko ɗina. Ban biya kuɗin ɗinki ba wurin 20,000. Akwai ƙawata da nake bi kuɗi, na kira ta, na kira ta, wayoyinta a kashe. Kaga fito wannan da na yi can zan je ni saboda in samu kuɗin da zan je in biya kuɗin ɗinkin anko ɗina. Saboda hidima ne yanzu, ɗawainiya ne a gabana, bani da nutsuwa.
Kin gane Aisha, ni a nawa tunanin in dai har ina kusa da ke to za ki samu kowace irin nutsuwa kike da buƙata. Yanzu idan har kika karɓo ɗinkunan naki, kina jin kin samu cikakkiyar damar da za ki iya tsaya ki saurare ni kuma ki min bayani akan abin da na zo miki da shi?
Zan saurare ka mana, amma yanzu kawai hidiman ne a gabana. Saboda ka gani idan aka ce maka abu kai ne ƙirjin biki, kai ne babbar ƙawa, kaga bani da nutsuwa. Ni shine kawai damuwa na nan 20,000 ɗin samu in je in biya kuɗin ɗinki in samu hankali na ya kwanta.
20,000 ne kuɗin?
20,000 ne. Kai, na gode.
To.
Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu ina sauraron ki. Ki gaya min shawarar da kika yanke game da ni.
A'a, gaskiya ka bar na samu nutsuwa tukunna. Nan da wani ɗan sati ɗaya hakan nan. Kaga yanzu idan na ce zan tsaya in baka amsa duk wani ɓata lokaci zan yi, bani da nutsuwa, kira na ake ta yi tun ɗazu. Ka bari ka kwantar da hankalinka nan da sati ɗaya. Insha Allah ka dawo za ka samu amsarka.
Aisha, sati ɗaya ni a nawa ganin ya yawa.
Wane yawa yayi? Hidima aka ce maka ta biki kan? Ai tsawon sati yake ɗauka kafin a tsaya. Mu bar shi dai nan da satin kaga mun gama hidiman mu hankali na ya kwanta. Sai ka zo sai ka samu amsar ka. Ka yi haƙuri kawai shi ne.
Sati ɗayan ya yi miki?
Ya yi.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin. Kaga, ka bar ni yanzu ka gani tunda na samu kuɗin ɗinkin nan kawai zan je in bayar da kuɗin ɗinki na ansa ɗinki na.
To in haka ne mu je in taka miki.
To ba matsala, mu je.
Ina sauraron ki.
Ranka ya daɗe, ƙara na kawo. Duba da yadda naga kai kake taimakawa kowa a cikin unguwan nan.
Wannan haka yake.
To wani bawan Allah ne yasa na ɗauko masa kaya wai zai wa yaransa kayan sallah.
To.
Ya cinye kuɗi, na rasa yadda zan yi, gashi ina fama da 'yan marayu. Ranka ya daɗe, ka taimaka min don girman Allah.
This is problem. Wallahi yadda kullum ake so al'umma su zama sun dogara da kansu. Kuma yanzu ke kin yi ƙoƙarin yadda zaki ki dogara da kanki, shine aka kwantar da ke.
Wallahi har gida ranka ya daɗe izo ilallaɓa ni ikwantan ni.
Ba matsala. Ki kwantar da hankalinki, za mu yi iya ƙoƙarin mu duk yadda za mu ga yadda ya kamata ba mu mataki na shari'a yadda ya kamata a karɓar miki haƙƙin.
Shikenan ranka ya daɗe, na gode, na gode.
Kika ce a nan unguwar yake?
Ni a nan unguwar yake.
Ki ce ina neman sa.
Ranka ya daɗe.
Kika ce aurenki ya mutu?
Mijin ne ya rasu.
To.
Mijin ne ya rasu.
Allah sarki, Allah ya ji kan musulmi.
To amin amin.
Takaba fa, kin gama takaba?
Duk an gama, duk an gama.
Idda fa?
Duk an gama.
To ba matsala. Insha Allah. Zan iso mi ka duk yadda ya kamata a tallafa miki.
To na gode, Allah ya saka.
Kin daɗe da gama takabar?
An daɗe zai To na gode.
To shikenan ba matsala. Shikenan ba komai. Ki ce ina neman sa.
Allah saka.
Kin gama takaba da kika ce ko?
Eh, na gama, na gama.
Har idda?
Duka.
To za mu ido.
Komai in ta ce tana so za a yi mata.
Ungo, ki je gidan matar soja. Ki je ki tura min kuɗin nan da cikin account na. Ki sani na ajiye kuɗi a wannan sai na kashe. Na san kin san number account.
Na sani.
Wannan ki ce mata kuɗin charges ne. Dan Allah ka ki zauna. Na san ki da gantali, in kika dinga zagaye layin na har sai na biyo ki. Ki sauri sai kin dawo.
Wuta wuta tar soja. Ga ta nan, ga shi nan, ga su nan.
Sannu ɗan.
Yauwa sannu baba, sannu da zuwa.
Ina gajiya, ya aiki?
Ba gajiya ya.
To madalla madalla. Da Allah ƙafata ce take ciwo.
Baba, ƙafa kuma?
Eh, wajen gwiwa.
Eh.
Yau sallah asuba ma a zaune na yi ta. Sai te ta tsuku te ta tsuku. Sai dare ma abin yake tashi.
To bari mu ga yadda za a yi.
To.
Allura za a yi miki.
A a a a.
Saboda ki samu sauƙi yadda ya kamata.
Yan nan. A gaskiya ba na son allura, ni dai da ke min allura nan gara ki bani ƙwayoyin magani, in ya kai 1000 zan iya haɗiye su. Ɗaya ɗaya da ɗaya. Amma ni ba na son.
Kuɗin maganin ki ₦1,500.
Eh?
Eh.
1,500?
Eh. Tunda ba za a yi allurar ba ba. To ina zuwa, bari in kammala. Baba.
Ba sauƙi yan nan.
To baba, saboda duba da yanayi yasa na ce ki ka 1,500, ai babu wani wannan ko?
Ni dai kin ga a ƙasa ma na taho, unguwarmu kuma da nisa. Can nake ce ɗiya 'yan gurasa.
Wayyo.
Kin ga abin da yake hannu. Kin ganta. Wani jika na ne ma ya zo da na gaya masa ya bani.
Nawa ce nan? Saura 500.
To ita kenan.
To ba wani abu, bari in baki magani. Gashi.
To.
Safe rana yamma, safe rana da yamma, sai in ya ƙare sai ki siyi wani irin shi. Saboda yanzu na baki na iya kuɗin ki ne wannan. Saboda maganin kar kina tare da larura kuma ba a fara wannan ɗinsa ba.
Haba ɗan. Ki karɓe min 1,000 ki bani wannan magani, ki ce in na shanye kuma in je in siya, ko dai ki ce min idan na shanye in dawo ki bani wani.
Baba, kin ce kina da nisa, bayan kina da nisa wannan abin shi wannan shi kaɗai 2,000 ne. Na miki ragi na ce ki ka 1,500. To dai bai yiwu ba sai na ban miki shi a ₦1,000. A ₦1,000 na ₦500 kawai za ki ƙara. To kuma kin ga in Allah ya taimaka yanda ake fata kika sha ɗaya biyu uku aka samu sauƙi, to kai kuma ai kaga batun shan magani kuma ba sai an wannan ba ko?
Yanzu na ji magana, yanzu na ji magana, amma a ce in dawo.
Yawwa, yawwa, ana fatan hakan. Amma dai in ya ƙare ɗin mu ma muna fatan ki samu a samu a ƙarashe shan maganin saboda cikon kuɗin maganin, ko ba haka ba?
To na gode, Allah ya yi albarka.
Yawwa.
Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka.
Yawwa, ai ba zai a dinga wannan ba.
Na gode, na gode.
To baba, a taka a hankali i sannu.
Shikenan tafi. Ai dama a hankali na tako tun daga can ɗaya ƴan gurasa nake.
Sannu.
Wayyo Allah.
Sannu. Sa maganin cikin jaka. Yawwa baba.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Aha.
Tashi lafiya.
Ta.
Na gode.
Ke kuma matso kusa. To ya ake ciki? Tafi da ke da ke kuma.
10,000 ne za a tura, nawa ne kuɗin charges?
200 ne, ba yawa.
Ba ₦100 ba ne?
Ya kamar ₦100.
₦100 ne ai kuɗin charges, kowa ya sani 10,000 ₦100 ake badawa.
To sai ki tafi gurin ₦100, ni 200 nake yi, fa take bani guri in ba za ki ba.
To shikenan, na zo da 200n, gashi.
To.
Matar soja.
Amma ki ce ana ₦100.
A ke kike yin charges 200, amma kowa ya san ₦100 ake yin charges.
To abubuwa suka caccanza, ko wutar caza wannan shi POS ɗin ma ya ake da wannan? In ba wuta dole fa sai na sa mita, na sa unit. Faɗo min account ɗin.
In ta so a dole ne a yo mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali.
Kin tabbatar?
Na tabbata.
To wani banki ne?
First Bank.
Yana yalwata. Matar soja.
Sa'adatu Manu. Gashi nan. Ya tafi?
Ba fito da receipt ɗin ba.
Ba dai kin kalla yayi ba? Ke ma aikin tabbatar ko? To ba wani receipt.
Ba receipt kawai shi kenan.
Eh, ai ya shigan shi ne dama bayana.
Shikenan, bari na tafi.
Yawwa. Yarinya ya tsiwa bala'i.
Ya za ki zo min cikin gida da rana tsaka haka?
Don me yasa ba zan biyo ka da rana gatse gatse ba? In kira wayanka ka ki ɗaukan wayana, in maka magana ta WhatsApp ba reply. Akan me yasa ba zan biyo ka har gida ba?
Kin san fa ni ba kowane mutum ordinary ba ne ni. Ko baki fahimce nan kuma cikin gidana ne. Bai kamata a ce kina biyo na cikin gida ba, in wani abu ne ya kamata ko aike ki.
To idan kana so in je karin ƙara biyo ka cikin gida, idan na kira wayanka ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Au!
Har cikin gidan.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki. In ba ka so haka ta kasance, ɗauki wayana, in ka ga message ina yi min reply.
Shikenan, ba matsala, ki je zan zo. Ki je, ba matsala.
Kar in kira ka ki ɗauka.
Dan girman iyayenki.
Kar in maka message ka ki min ban ansa. Za ka ganni a ciki.
Shikenan, jiki.
To shikenan, zan kira.
Ki ja mun tsiya. Yau in wannan yarinyar da ta ganki ai na shiga uku. Wallahi da ƙyar za a ban tuwon dare.
Kula da kaya ya fi ban cikiya. Wannan saƙo ne daga Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro.
Harkar tsaro ba harka ba ce ta siyasa. Ya ce ku saka idanunku domin duk wani abu da zai cutar da al'umma. A garzaya ainihin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu.
Ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu shi ne police station.
Domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Ku sanar a police station domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa.
Najeriya ƙasar mu ce.
Sai da ɗan kanku ne za a yi gaskiya.